Abu Ubaida bin Jarrah mutum ne mai falala da ɗaukaka, kuma yana cikin asharatul mubashsharuna bil janna. Sunan shi Amir bin Abdullahi bin al-Jarrah bin Hilal bin Wuhayb bin Dabba bin al-Harith bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinana al-Qurashi al-Fihri. Wata yana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kakan shi a Kinana. Watan shi na da nisa tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai suna haɗewa kamar yadda muka faɗi. Dukkanin waɗannan mutane asharatul mubashshirun bil janna suna haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma dukkanin su Qurayshawa ne, dukkanin su muhajiruna ne, dukkanin su ƴan Makka ne. Abu Ubaida bin Jarrah mutum ne wanda yake bai da ƙiba, mutum ne wanda yake siriri ne, kuma yana da gemu ne bai da yawa. Sayyidina Abu Ubaida bin Jarrah yana cikin wanda suka musulunta tun daga farko, kuma ya daɗe da musulunci, ya kyautata musulunci ne. Sun musulunta tare da Abdurrahman bin Auf da wasu sahabbai tun na farko farkon musulunta. Ya yi hijira ta biyu zuwa Sham, ya dawo ya yi hijira zuwa Madina. Bayan ya yi hijira zuwa Madina, mahaifin shi bai musulunta ba. Mahaifin shi yana cikin mutanen da suka fi kowa ƙiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka fi kowa ƙiyayya da musulunci. Da muka yi magana game da Sa'ad bin Abi Waqas, mun faɗi yadda mahaifiyar shi ta ji zafin musulunta, ta yi kuma ta yi ta biye wasu hanyoyi na ya daina musulunci, amma bai yarda daina musulunci ba. Shi kuma Abu Ubaida bin Jarrah ya samu ƙalubale ne daga mahaifin shi. Mahaifin shi ne bai yadda ya musulunta ba. Mahaifin shi yana ƙiyayya da musulunci, kuma har lokacin da aka taso yaƙin Badar, da aka zo zuwa yaƙin Badar, mahaifin shi ya shigo cikin kafirai, aka zo yaƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗan shi Abu Ubaida, da wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin su da ɗan shi mahaifin shi Abu Ubaida. Da aka zo yaƙin, sai kasance mahaifin shi yana neman shi ya kashe shi. Shi kuma yana ta ɓoyewa, yana yin kara irin ta mahaifi. Yanzu mahaifin shi ba musulmi ba ne, ga ya cikin rundunar kafirai, shi kuma ga ɗa ga ya cikin rundunar musulmi. Sai ya dinga yi ma mahaifin shi kara, yana kaucewa, baya son ya gan shi, shi kuma mahaifin shi yana ta biye shi. Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisin da kuma Imam Al-Baihaqi da Hakim, yake cewa ja'ala Abu Abi Ubaida bin al-Jarrah, mahaifin Abu Ubaida bin al-Jarrah ya fara ya tasadda li Abi Ubaida yawm Badrin, yana tabbiya, yana nema, yana bibiyar Abu Ubaida radda aka yi yaƙin Badar. Faja'ala Abu Ubaidata yahidu anhu, shi kuma Abu Ubaida ya dinga kauce mishi, baya son su haɗu. Falamma akthara qasdahu Abu Ubaida, walamma akthara qasdahu Abu Ubaida, lokacin da ya ci gaba da neman Abu Ubaida, faqatalahu. Falamma akthara, lokacin da ya yawaita, qasadahu Abu Ubaida faqatalahu, sai Abu Ubaida ya fuskanci baban nashi ya kashe shi. Wata saboda musulunci, shi uban yana ta neman ɗan ya kashe, ɗan yana kaucewa. Da mahaifin ya ci gaba da haka, sai Abu Ubaida ya fuskance shi har ya kashe shi. Sai yanzu an yi babban abu, ɗaya ya kashe mahaifi saboda addini. Fa anzalallahu azza wa jalla fihi hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum. Allah ya saukar da wannan aya da ke cikin suratul Mujadala cewa ba za ka samu wasu mutane da suka yi imani da Allah da ranar lahira ba, suna son wanda ya keta haddin Allah da manzon shi, ko da mahaifansu ne ko da 'ya'yansu ne. Watan Allah sai ya yabi Abu Ubaida ga abin da ya yi, kuma ayar tana nan ana karantawa har ko da yaushe. Duk da ya yi mai kara daga farko, amma da ya ci gaba sai ya kasance ya bi shi akan haka. Abu Ubaida ya samu yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi yana siffanta shi da cewa aminu hadhihi umma, watan shine amintaccen wannan al'umma. Wannan kuma Annabi sallallahu ya kira shi aminu hadhihi umma a wurare daban-daban. Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Hudhaifa ya ce ja'al aqibu was-sayyid, wasu mutane guda biyu shugabannin Bani Najran, sahiba Najran, wasu mutane guda biyu cikin manyan mutanen Najran da al-Aqib da as-Sayyid sun zo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yuridani an yula'inahu, suna son ayi li'ani, watan ayi la'anceceniya tsakanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Allah ya ba mu labari cikin surat Ali Imrana game da wafd Bani Najran. Qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusana zuwa ƙarshen aya, thumma naftahil. So shine wannan ibtihal, wannan mula'ana shine Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da waɗannan suka zo su biyu suna son su yi tsiniwa da shi cewa duk wanda ba bisa gaskiya ba Allah ya tsine mai. Qala Faqala ahaduhuma li sahibi, sai ɗayan su ya ce ma ɗayan, Aqib da Sayyid, ɗayan su ya ce ma ɗayan, la taf'al, kada mu yadda mu nemi la'ana da mu da annabi a ce wanda ba gaskiya ba, la'ana Allah tabbata gare shi. Fa wallahi la in kana nabiyan fala'anana la naflahu nahnu wala aqibina. Suka ce wallahi in annabi ne kuma ya la'ance mu, to ba za mu samu nasara ba mu da tsatson mu da 'ya'yanmu gaba ɗaya. In muka ce mu yi tsinuwa da shi, in ya tsine muna, in dai annabi ne, to shikenan mu mun taɓe da mu da wayanda aka tafi bayan mu. Ƙala, sai suka ce inna nuti'uka, za mu yi maka da'a kai manzon Allah, za mu bi maka da kake so, amma ba za a yi tsinuwa ba. Wab'ath ma'ana rajulan aminan, amma ka aiko muna wani mutum amintacce wanda ka yarda da shi. Wala tab'ath ma'ana illa aminan, kada ka aiko muna wani sai amintacce, za mu tattauna mu je da za mu zauna da ku lafiya. Faƙala, watan na harkar jizya da sauransu. Faƙala, sai annabi sai ya ce la ab'athanna ma'akum rajulan aminan haqqa amin. Annabi ya ce zan aiko muku wani mutum amintacce dukkan aminci. Fastashrafa lahu ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya tsammanin shi ne, kowa ya so a ce shi aka aika. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qum ya Aba Ubaida ibn Jarrah, tashi ya Aba Ubaida ibn Jarrah, tashi ka bi su. Falamma qama qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hadha aminu hadhihi al-umma. Lokacin da ya tashi sai annabi ya ce wannan shine amintaccen wannan al'umma. Abu Ubaida bin Jarrah ya kasance mutum bancin zama ne mai amana, kuma mutum mai shaja'a, mai ƙoƙari wajen yaƙuna. Duk yaƙunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi babu wanda Abu Ubaida yayi jinkiri gare su, dukkanin su ya halarce su. Mun faɗi a yaƙin Badar har ya kashe mahaifin shi, kuma Allah ya saukar da aya yana yabon shi akan haka. A yaƙin Uhudu shi ya cire ma Annabi sallallahu alaihi wasallama kibiya da ta same shi a fuska. Bayan an halbi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kibiya guda biyu, sai na Abubakar na inda shike ya ce sai na ji wani mutum yana tafiya kamar tsuntsu, yana fira, yana fiffika kamar tsuntsu ya biyo iska. Ko da ni diba sai na ga Abu Ubaida ne. Abu Ubaida ya haɗa ni da Allah in bari shi ya cire ma Annabi sallallahu alaihi wasallama watan kibiya da ta same shi. Ya je cirewa, haƙuran shi suka ɗaya ya faɗi. Haƙori ɗaya ya faɗi wajen cire kibiyan dan da baki ya cire. Sai ya ce bai ya koma cire ɗayan kuma. Ya koma cire ɗayan, haƙora biyu suka faɗi. Sai kasance baya da haƙora guda biyu na gaba, wato haure na biyu ya faɗi, ya kasance baya da haƙora guda biyu na gaba. Har ake cewa ba a taɓa ganin wanda baya da haƙura yake dariya yayi kyau ba kamar Abu Ubaida ibn Jarrah. Haka duk yaƙunan da aka tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Ubaida yana nuna bajinta ta yi, kuma sai ya yi suna a cikin duk waɗannan yaƙunan da aka yi. Wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son Abu Ubaida sosai, kamar yadda ya tabbata cikin Sunan Tirmizi. An tambayi na Aisha radiyallahu anha aka ce ayyu ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kana ahabbu ilaihi, wanne cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi soyuwa ga manzon Allah? Qalat Abubakar, tace Abubakar. Qultu thumma man, sai nace mata sannan wa? Wato wanda ke tambaya ta shine Abdullahi bin Shaqiq, Abdullahi bin Shaqiq bin Salima. Sannan wa bancin Abubakar? Qalat Umar, tace sannan Umar. Qultu thumma man, nace sannan wa bayan Umar? Qala thumma Abu Ubaida bin Jarrah, sannan Abu Ubaida bin Jarrah, wace yana cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke so bayan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, sai shi Abu Ubaida bin Jarrah. Wannan hadisin ya inganta a cikin sunan Tirmidhi. Abu Ubaida radiyallahu anhu yana da karamomi masu girma, bancin shaidar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da aljanna. Akwai wani yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa aika su suka tafi. Bayan sun tafi wajen wannan yaƙin sai abinci ya ƙare. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin, bayin karanta shi yadda Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin sahihi ne. Ya rawaito shi daga Jabir bin Abdullahi, ya ce lamma ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba'athan qibala sahil, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iza wani rundunar yaƙi gefen tekun gulbi, wa amarra alaihim Aba Ubaida bin al-Jarrah, sai Annabi ya shugabantar da Abu Ubaida bin al-Jarrah din ya kasance shine shugaban su. Wahum 300, su mutum 300 ne. Yace fa kharajna, sai muka fita. Jabir ke ba da labari, yana cikin su. Yace wa kunna bi ba'd at-tariqi fanazzad, lokacin da muka kasance a sashen hanya muna tafiya, guzurin mu sai ya ƙare, dama da bino ne. Fa amara Abu Ubaidata bi azwajil jayshi fa jumi'a, sai Abu Ubaida ce duk a kawo guzurin kowa a hada. Fa kana sai kasance dabino ne wanda aka haɗe da kowa da kowa. Fa kana yaqutuna kulla yawmin qalilan qalilan, kullun sai ya ɗauki kaɗan kaɗan ya ba mu.
Wata abinci yana albarka ya an tara na mutane da yawa, kamar yadda wasu suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna ci ba mu koshi. Sai Annabi ya ce la'allakum la tajtami'una ala ta'amikum, ijtami'u ala ta'amikum yubarak lakum. Zai yi ba ku haɗuwa ku ci abincin ku haɗu ku ci, za a samu ku albarka. Sai Abu Ubaida ya ce kowa mutum 300 ne, ga abinci ya ƙare, ya ce kowa ɗan wanda ya saura a haɗe, aka haɗe sai ya dinga ba su. Sai ya ce hatta fana, sai har ya ƙare wannan dabinon, sai ya ƙare. Falam yakun yusibuna illa tamratan tamra, babu abin da ka samu mu, wato kullum ba abin da ka samu sai dabino dabino. Sai a ɗauki dabino ɗaya a baka, a ce yau shine abincin ka gaba ɗaya, dabino ɗaya. Qultu, sai mai tambayar Jabir, wanda tabi'in da Jabir ke ba labari, sai ce ma tugni ankum tamra, mi dabino ɗaya zai isa, dabino ɗaya zai ishi mutum a yini? Faqala, sai ce laqad wajadna faqdaha hina funiyat, ai mun samu amfaninta, mun san amfanin dabino ɗaya lokacin da ya ƙare, ba dabinon ɗaya ma. Da kullum dabino ɗaya ke ba mu, yanzu kuma dabinon ɗaya ma babu. Thumma intahaina ila al-bahri, sannan sai muka kai bakin teku, bakin gulbi. Fa idha hutun mithlu dharbi, sai muka ga wani kifi babba, wani kifi babba kamar wani duci ya fito daga ciki. Watan karama Allah, Allah ya kawo musu abinci na kifi. Yace sai muka ga kifi ya fito. Fa'akala min halqaum 18 laila, kwana 18 mu 300, kwana 18 muna cin kifi. Kaga duk da karama ce Allah ya musu, ya ba su abinci, amma mutum baya iya cin abinci ɗaya a yau kwana 18, kwana 18 kullum kifi da safe, kifi da rana, kullum kifi ɗaya ne abincin su kwana 18. Thumma amara Abu Ubaida bi val'aini min afla'ihi fa nusiba. Sai Ibn Abu Ubaida sai ce a samu haƙarƙari guda biyu na kifin a aza. Da aka aza sai kasance thumma amara bi rahilatin farahalat thumma marrat tahtahuma falam tusibhuma. Sai ya kasance cewa an rahila guda biyu, abin hawa guda biyu manya suka shiga tsakanin haƙarƙari kifin suka wuce, ya nuna girman kifin. Da suka dawo suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, sai ce wani arziki ne Allah ya azzita ku. Abu Ubaida mutum ne mai tawadu'u da kankantar da kai wanda baya son girma. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya aika jaishi ƙasan Khalid bin Walid zuwa Dimashq su buɗe Dimashq, Sayyidina Abubakar ko da ya rasu ba a buɗe Dimashq ba. Sayyidina Umar da ya hau suna can, da ya hau khilafa sai ya rubuta takarda zuwa ga shi Abu Ubaida bin Jarrah, ya ce mai ina maka ta'aziyyar rasuwar Abubakar, kuma na saukar da Khalid bin Walid a mukamin da yake na shugaban wannan yaƙin, na naɗa ka shugaban wannan yaƙin. Sai ya ɓoye takardar. Aka ci gaba da yaƙi ƙasar Khalid bin Walid, banci shine shugaba yanzu. Sai da aka ƙare bayan sun samu nasara, sai ya gaya mai, ya ce to kaga takarda na samu fatun kwanaki yanzu kwana 20 da suka wuce, an ce an saukar da kai an sani shugaba. Faƙala lahu Khalid, sai Khalid ya ce mai yarhamukallah, Allah ya yi maka rahama, ma mana aka an tu'allimani hina ja'aka, misa baka gaya min cewa kai ne shugaba ba lokacin da wannan wasiƙar ta zo, sai ya maka mubaya'a mu ci gaba. Faƙala, sai Abu Ubaida ya ce inni karitu an uksira alaika harbaka, ko an aksira alaika harbaka, ina gudun in kare maka yaƙinka, ka ɗauko mana shugabanci na yaƙi mai kyawu, in na zo ni ce maka an fidda kai an dawo gare ni, sai ya kasance ka mai da abin, sai ya kasance na kare maka himmarka ta yaƙi. Wa ma sultanud duniya uridu, ni ba shugabancin duniya nake so ba don an sani, wala lid duniya amal, ba saboda duniya nake aiki ba. Wa ma tara sayasiru ila zawalin wanqita'in, abin da kake gani na duniya zai gushe, zai tafiyan shi, zai yanke. Wa inna ma nahnu ikhwan, ai mu ƴan uwa muke. Wa ma yadurru ar-rajulu an yalihi akhuhu fi dinihi wa dunyahu, me zai cutar da mutum don an shugabantar da ɗan uwa ne ga al'amarin addini ko duniya, watan ba wannan nake so ba. Yana nan watan Sayyidina Umar yana nan akan shugabancin shi na Sham. Ya ce Sham yau ana nufin Syria, Palestine, Israel. Yana nan bisa wannan shugabancin Sayyidina Umar ya aika mai dukiya mai yawa, sai ya ce ma ɗan saƙon in ka je ka diba ka ga ya zai yi. Dama Sayyidina Umar yakan haka, ya aika abu sai ya aika wani ya ce maka ya diba a ga ya za ka yi. Duk ya ba da ita fi sabilillah. Da aka zo ga ya masa Sayyidina Umar, shi ma ya aika Mu'az bin Jabal, shi ma ya yi haka. Sayyidina Umar ya yi ta kuka, ya ce wa'annan mutane ba za su guje da alkhairi ba. Akwai irin wa'annan mutane cikin su wanda ba duniya suke so ba. Akwai wata waƙiya da ake faɗi ta auku tsakanin shi da Sayyidina Umar. Shine lokacin da ya zo zai shiga Sham, Sayyidina Umar ya zo zai shi buɗe Palestine. Abu Ubaida ya je tarbe shi, ya ce mishi, sai ya ga Sayyidina Umar ya zo da riga mai faci 18 ko 17 a jiki. Sai ya ce zaka je ka haɗu da waɗannan mutane, an ce ana jiran shugabanmu a zo a ganka da faci, ya kamata ka sa tufafi na ƙwarai. Sai ya ce Sayyidina Umar ya faɗi wannan maganar tashi mashhuriya, Nahnu qaumun azzana Allahu bil Islami fama hababta gainal izzata bi ghairihi adallana Allah. Cewa mu mutane ne wanda Allah ya ɗaukaka da musulunci, duk idan muka ɗumi ɗaukaka ba da musulunci ba Allah zai kaskasta mu. Abu Ubaida yana ganin cewa ya kamata mutum ya kasance yana da shiga ta ƙwarai in yana wakiltar musulunci domin ya samu kwarjini. Sai na Umar yana ganin babu komai, kawai imanin cikin zuciya yake, da musuluncin ne ake da ƙarfi, da musuluncin ne ake da ɗaukaka. Har yau a ƙasar Hausa akwai irin wannan. Sheikh Usman Dan Fodiyo yana ganin yana da irin ra'ayin Sayyidina Umar na cewa a sa ba dole ba ne sai an yi wata hita da za ta nuna wani babba ne. Sarki Musulmi Muhammadu Bello ɗan Shehu ɗan Fodiyo yana ganin cewa ya kamata wanda ke wakiltar musulunci a gan shi da shiga ta kammala. Don shi sarakuna ake samu babbar riga da alkyabba da rawani da malhwa da sanda da mallamai ma. Mallamai ƙasar Hausa, musamman ƙasar Hausa Fulani, saboda influence na Sheikh Muhammadu Bello, Allah ya ƙara mai rahama, dan Shehu ɗan Fodiyo, za ka ga mallamai da taguwa da wando da babbar riga da rawani da alkyabba da malhwa da sanda. Watan wani abu da in ka ga malami za ka ce kai wannan fa ya cika ido. Shehu ɗan Fodiyo yana da saɓanin ra'ayin haka, yana ganin cewa duk ba sai an yi wannan ba. Da haka kawai wata simple shiga kamar Sheikh Abubakar Gumi kawai ta isa, ba sai an cika wuri ba. To shi ma Sayyidina Umar yana da irin wannan ra'ayin cewa ba sai an cika wuri ba, kawai simple shiga ta isa a ce malami ne. Amma irin Abu Ubaida da irin Sarki Musulmi Muhammadu Bello duk suna ganin cewa wannan haiba abin ƙwarai ce. Akwai abin da muka karanta a baya lokacin da Sayyidina Abu Ubaida ya tarbi Sayyidina Umar da ya zo shiga Sham, ana ɗa'un Amwas, wata annoba da aka yi a baya. Sayyidina Umar ya tara muhajirina, ya tara ansar, ya tara mutane na neman shawara cewa ya shiga ana annoba ko kada ya shiga. Suka rabu biyu, wasu suka ce ya shiga, wasu suka ce kada ya shiga. Abu da ya yanke shawaran ba zai shiga ba, sai Abu Ubaida bin Jarrah ya ce mishi, a firaran min qadarillahi ya Umar, yanzu kana gudu daga kaddarar Allah, a shiga kawai. Kamar yadda muka bayani wancan lokacin, saɓani ne ake samu na malamai. Yanzu wannan COVID-19 da ya shigo, su ma malamai sun kasu kashi biyu. Misali malaman ƙasar mu Najeriya, wasu na ganin cewa a bi dokokin likitoci, a bi shawarar likitoci, a kare kai. Wannan irin ra'ayin Sayyidina Umar da ra'ayin Abdurrahman bin Auf da ra'ayin da ya daidai da hadisi da ra'ayin akwai masu ganin cewa kawai me yasa ake jin tsoro, ba a san musulmi da tsoro ba, to me don COVID-19? Wannan irin ra'ayin Abu Ubaida bin Jarrah kenan. Har muka faɗi a wancan lokacin cewa ba daidai ba ne a soki wani, sai dai shugaba ya yanke shawara wani ra'ayi ya kamata ya bi, kamar da Sayyidina Umar ya bi ra'ayin Abdurrahman, ya bi ra'ayin jama'a mafi yawa, kuma ya kasance shine daidai da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a kame kai, a ɗauki matakai kada a shiga a garin da annoba ta kama. Sayyidina Abu Ubaida bin Jarrah ya rasu ne saboda wannan annoban. Shi na ganin wannan annoba mi kaddara Allah ce, a shiga kawai ko annoba tana nan. Kuma sai Allah ya sanadiyar wannan annobar ta da'un Amwas, ita ta sa ya rasu, ita ta kasance ajalin shi da shi da wasu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara yadda da su, Allah ya haɗa mu da su aljanna. Wannan shine ƙarshen wannan shirin a wannan shekara. Mun karanta tarihin rayuwar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda 10 wa'inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma alƙawarin aljanna a duniya, kuma duk mun ji irin gudunmuwar da suka bai ta addini. Dukkaninsu sun ba da gudunmuwa ta sadaukarwa, dukkanin sun ba da gudunmuwa ta kasancewa na farko ga shiga addinin Allah, dukkanin sun ba da gudunmuwa ta bajinta, dukkanin sun ba da gudunmuwa ta dukiyarsu, dukkanin sun ba da gudunmuwa ta hijira, sun bar gidajensu, sun ba dukiyoyinsu, sun ba komai, sun koma Allah da manzon Allah suke so. Dukkanin sun nuna fifikon Allah da manzon Allah da addinin musulunci akan dukiya ko ƴan uwa ko makusanta ko wani abu da suke so. Irin wa'annan gudunmuwa ya kamata mu ba su ga addini, irin wannan sacrifice ya kamata mu yi wajen ci gaban addinin Allah. Sai mun haɗu a wani shiri a wani shekara insha Allahu. Muna roƙo Allah ya tabbatar muna lafiya da zaman lafiya. Wannan annoba Allah ya muna maganin ta gaba ɗaya. Wanda suka rasu cikin wannan annoba Allah ya sa sun yi shahada. Allah inda bata kai ba Allah ya sa kada ta kai. Wanda ɗauke da rashin lafiya Allah ya ba su lafiya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.